Ina mai sha'awar koyon harshen Larabci? Ina mai sha'awar ya ga yana koyon iya magana da Larabci? Ina mai sha'awar ya buɗe duk inda ya buɗe Ƙur'ani ya kasance yana gane fassarar Ƙur'ani? Ina mai sha'awar koyon rubutu da karatu na harshen Larabci? Sai mu ce albishirinka ko albishirinki, ga dama ta samu. Alfasaha Institute Online ta buɗe tsarin karatu online, online courses, wanda za a gabatar da shi a ɓangaren Arabic language, ma'ana ɓangaren harshen Larabci, wanda za a koya maka koyon magana da Larabci da kuma sanin fassara ta Larabci. Kana so ka karanta Ƙur'ani kana sani me kake cewa, ko kana so ka ƙware wajen rubutu da karatu, musamman magana ɗin nan, ta sanya littafin Durusu Lughatul Arabiyya. Wannan littafi, littafi ne zai koyar da kai harshen Larabci. Wannan littafi na Durusu Lughatul Arabiyya zai koya maka ƙwarewa wajen iya magana da Larabci. Wani ya iya karanta, ya iya rubutawa, amma yana so ya koyi iya magana da Larabci. Wannan littafin Durusu Lughatul Arabiyya zai koya maka. Wani karanta rubutun Larabci ba wasali ba zai iya ba, har sai an masa wasali. To wannan littafin na Durusul Lughatul Arabiyya yana koyar da kai tada baƙin Larabci ko da ba wasali. Wani yana buƙatar sanin fassara ta yadda in ya karanta hadisi ko ayar Qur'ani ya san ma'anarta, ya san me take nufi. Wannan littafin na Durusul Lughatul Arabiyya yana koyar da kai wannan. Shi yasa muka zaɓe shi muka sa shi insha Allah. Wanda za a yi karatunsa online ta hanyar group na WhatsApp. Wanda ke buƙatar shiga wannan makaranta ta online courses, an riga an buɗe, an fara rajista a cikinta. Ka gaggauta, ki gaggauta ka taɓa wannan ɗaya daga cikin wannan lambobi wanda suka dace da ƙasarka. In Nijar ne akwai, in Najeriya ne akwai, in Gabon ne, ga su lambobi na zuba maka su gaba ɗaya. Ka ɗauki iya lambar da take daidai da ƙasarka, sai ka yi magana ta WhatsApp. Idan ka yi magana ta WhatsApp, za su maka bayani akan shiga group ɗin, za a saka ka insha Allahu. A ƙarshen wannan watan za a fara karatu. Ka gaggauta insha Allahu. A yi mana kuma wannan sharing wannan bidiyo zuwa ga sauran group insha Allahu. Wassa.